Sunana Adamu Abdullahi Zango, kamar yadda kowa ya sani, kuma jikina alhamdulillah da sauƙi sosai da sosai. Babu wani rauni mai yawa wanda zai zama na cewa zai naƙasar da ni ko wani abu. Insha Allahu daga yanzu zuwa 'yan kwanaki zan iya warwarewa in dawo bakin aiki na insha Allahu. A ci gaba da fafatawa kamar yadda aka saba. Sannan kuma na godiya sosai a masoya da suka yi min addu'a na samun waraka da kuma samun lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah kuma ya sa kafara ne wannan abu da ya faru ne, kuma Allah ya shige min gaba, ya sa in na tashi in tashi da ƙarfi na wajen yin abin da na saba yi muku na faɗakarwa, nishaɗantarwa da burgewa baki ɗaya. Na gode sosai.
To masu sauraro, a daidai wannan lokacin muna tare da watan ɗaya daga cikin makusantan Adamu Zango wanda ake wa lakabi da Umar Big Show. Malam Umar Big Show, barka da shigowa.
Barka dai.
Malam Umar, akwai labari na hatsari da Adamu Zango ya samu akan hanyarsa ta zuwa Kano daga jihar Kaduna. Za mu so kai mana bayanin yaya abin ya kasance.
Eh to, abin da yake faruwa, akwai wasan da na shirya a garin Kano kenan na show ɗin da dan yi a 3 ga sallah nan garin Kano. To shi kuma a Kaduna ya sallah, ni kuma a Kano na yi sallah. To sai muka yi magana da shi zai taso ranar program ɗin da ya taho Kano gurin wasan kenan nawa. To yana hanyar zuwa, ya san ma kusan shigowa, suna gab da wani gari ana kiran shi Kwana. To so ba su dai shiga cikin garin Kwanan ba, nan kusa a nan suka samu suna cikin tafiya, wasu suka je suka yi overtaking, suka je suka yi karo, suka zo suka dake su, aka samu matsala da shi ne dai abin da ya faru.
Na'am. To a halin yanzu, Malam Umar, zaka iya gaya mana a wani hali Adamu Zango yake ciki?
Eh, gaskiya dai yanzu alhamdulillah jiki da sauƙi, lafiya lau, yana samun sauƙi sosai. Duk ana fira da shi, ana magana, babu karaya, babu komin insha Allah. Da ya dai gurɗe a ƙafa.
Na'am.
Da fiskan shi ya daku sai ƙirji. To amma bacin wannan gaskiya alhamdulillah babu wani matsala a tare da shi. Yana samun sauƙi sosai kuma yana magana, babu wani damuwa ko kaɗan gaskiya.
A halin yanzu Adamu Zango yana asibiti a jihar Kano ne ko yana asibiti a jihar Kaduna ne?
Eh, yanzu haka muna garin Kano, yana asibiti a nan garin Kano, saboda inda ya accident ɗin ya fi kusa da garin Kano, shi yasa ba koma da shi Kaduna ba, aka ƙaraso da shi nan garin Kano.
Na'am.
Ake kula da shi.
Mun ji an ce ba Adamu Zango ne kaɗai a motan ba a yayin da suka samu wannan hatsarin. Shin da shi da waye da waye a cikin motan?
Eh, ba shi kaɗai ba ne, akwai ƙanin shi Kabiru Zango, shi yake driving motan, sai akwai wani yaronsa Oga Abdul, shi ne yake bayan motan. To su uku ne kaɗai a cikin motan gaskiya, duka kuma suna hanya ne na shigowa gurin wasan da danyi a nan garin Kano.
In na fahimce ka, a halin yanzu Adamu yana iya tashi ya yi hira da al'umma in sun zo duba shi a asibiti kenan?
Sosai, yana fira. Akwai last post ɗin shi da ya Instagram da TikTok da Facebook ɗin shi. Wanda ya gani an yi wannan post ɗin ne saboda masoyan shi su gani, don saboda yanayin hotunan da ake posting lokacin da abin ya faru, kawai ya faɗa abubuwa, wasu su ce ya mutu, wasu su ce kaza, ba abin da dai ba faɗa ba. To shi yasa ya ɗaura wannan hoton don su gani, tun da kin ga ba kowa ba ne. A haka man za asibiti ɗin ana ta control ɗin mutane ne, saboda kullum ka je za ka ga mutane a cike ana zuwa gaisuwa. To daktocin shi ne suna buƙatar ma irin a ɗan bashi lokaci.